Mubaya'a ga wani jagora ya bashi sabqata hadiyi, kisa kawo hannunka za a baka ɗariƙar Tijaniya. Sai ka miƙo hannu a ce na laƙana maka ɗariƙar Tijaniya, sharaɗi kula da sallah da yinta a cikin akan lokaci, da yinta a cikin jama'a, da cin halaliyarka, da kaza, da duk abin alheri, sai an gaya maka wajen sarɗai guda 40. Za ka riƙe? Zan riƙe. To an laƙana maka ɗariƙar Tijaniya, ce na karɓa. Kaga ahadi ya tabbata kenan. To Annabi ya ce duk wanda aka yi maka wannan ka zo wani ya ce ka bari, Annabi ya ce ku sare wuyan wannan mutumin, munafiki ne. Saboda duk masu gaba da waliyan Allah da suka ba da wurdi, to ga matsayin su, in ji manzon Allah. Amma Muslim ne ya rawaito, ba Shehu Tijani ne ya faɗa ba. Muslim ne ya rawaito. Fada nautu minhu, mai ruwaya wato Abdurrahman bin Abdurrabbil Ka'aba ce sai na ƙara matsawa kusa da Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-Asi, sai na matsa kusa da shi don in sake jin wannan maganar da yake faɗa kuwa ya take ne. Fa qultu lahu, sai nace da shi, an shaduka Allah, ina haɗa ka da girman Allah, sahabin manzon Allah, yana ga cikin mutum 10 da Annabi ya ba su aljanna. Ina haɗa ka da girman Allah, anta sami'ta haza min rasulillahi? Yanzu wannan abin da ka gaya mana daga wajen Annabi ka ji? Fa ahawa ila uznaihi wa qalbihi bi yadayhi wa qal, sai karkato da kunnensa da bakinsa da jikinsa gaba ɗaya wajensa. So da ayi masa tambaya, da gaske wannan daga Annabi kaji? Wa qala, sai ce sami'atuhu uznaya wa awahu qalbi. Wallahi da kunne na na ji Annabi ya faɗi wannan, kuma zuciyata ta riƙe shi. Fa qultu lahu, sai nace da shi, hazabnu ammika Muawiyata ya amurna an na'kula amwalana bainana bil batil. Kaji fa, sai ya ce da shi, to shikenan, tunda ka faɗi wannan, yanzu gashi ɗan ɗan uwanka, ɗan amminka, sai jina Muawiya shine shugabanmu, shine jagoranmu, amma yana umartan mu da mu fatali da duk haƙƙin wani, mu ci dukiyarmu yadda muka ga dama, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi. Da Allah an fahimta? Muslim ne ya rawaita. Muawiya shugaba ne, amma ga yadda yake yi. Wannan qatulu anfusana, ya ce kai mu kashe kawunan mu, wanda bai yi abin da ya kamata ba ka datse wuyansa ka wuce kawai. In zai tokare maka hanyar neman abincinka ko zai ka datse shi ka wuce. Wallahi ya wallahu ya qulu, gashi kuma Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna bi.